Aure kan Aure, kashi na 10. Take ya kira sunanta cikin sanyin murya, "Ki yi haƙuri Afnan, ki daina kuka, ki rungumi ƙaddarar da Allah ya ɗora miki. Insha Allahu za ki ci ribar rayuwa ko bayan raina." A littafin Aure kan Aure kashi na 9 inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin kashi na 10 za mu ci gaba da labarin ɗin. Kar ki canza halayyarki, na san ki da haƙuri da gaskiya da riƙon amana da wadatar zuci. Idan kika riƙe waɗannan, su ne makaman nasara a rayuwa. Muna cikin jarabawar Ubangiji, ba wai yin Allah na raina ba Afnan, shi ke da komai kuma mai ikon yin komai a lokacin da ya so, a duk inda ya so. A tambayarsa ba a tambayarsa kuma dalili. Kar ki zargi mutane, don haka kar ki damu. Ki ɗauki kowa mutumin kirki, a'a ba haka ba ne, sai dai wanda ya bayyana a mugun halinsa. Ki kyautata hulɗarki da mutane, ki cika musu alƙawarin da kika ɗauka in ya kama na tsakanin ku ne. In wani abu ya kama, ki faɗa musu gaskiya, ko da ba su so, ki yi ƙoƙarin faɗa musu. Kuma ki ɗauki kowa mutumin kirki, sai wadda mugun halinsa ya bayyana. Ki yi haƙuri da wautar wawaye daga cikin mutane, ki so mutane har cikin zuciyarki, ki ja su jikinki, ki tausaya musu, ki taimaka wa masu neman taimako, masu buƙatar shiriya ta dalilinki da ƙarfinki da maganarki da dukiyarki. Ki yi. Ita duniya ba azzaluma ba ce, duk yadda ka zaɓi rayuwa a cikinta, to ita babu ruwanta. A kowane irin hali ka ga mutum a ciki, shi ya zaɓa wa kansa, mai kyau ko mara kyau. Babu wani wadda zamani zai zalunta face shi ya fara zaluntar kansa. Babu wani wadda zamani zai kyautata wa face shi ya kyautata wa kansa. Kar ki yadda da girman kai da kuma girmama son ranki saɓanin gaskiya, domin daga ƙin gaskiya sai ɓata. Babu mai janyo wa kansa tsiya da kansa face son zuciyarsa, shine wakilin komai. Kuma kar ki yi tunanin ƙoƙarinki da himmarki ne za su kai ki ga nasara ko kuma gamawa lafiya. Fatan alkhairi, a'a, dole zai sai da taimakon mahalicci, ruhi da gangar jiki, mahaliccin sammai bakwai da ƙasai bakwai. Ya kasa ƙarisawa saboda kukan da ke ƙoƙarin kuɓuce masa. Cikin murya sarƙaƙƙiya ce, "Allah kada ka bani ikon saɓa maka a duk halin da na tsinci kaina, daɗi ko wahala. Afnan, ki riƙe maganganun nan nawa, tamkar wasiyan da nake baki ne. Na san ko bayan raina za su miki amfani." Kuma Afnan ɗin kuka take sosai. "Abba, me yasa kake son tsar tasar mini da hankali na ne? Ka sa na kasa rintsawa. Idan har ka mutu, da wa zan rayu? Wa zan riƙe ya zamo bangon da zan jingina a rayuwata? Abba, dan Allah kar ka mutu ka bar ni, please. Ba ni da kowa bayan kai da yaya Adnan. Babu momi. Abba, idan na rasa ka nema kashe kaina zan yi." Subhanallah, Afnan, kina nufi duk nasihar da na miki ta tashi a banza kenan? Duk musulmin da ya riga ya kasance musulmi, to dole ya yarda da kaddara, mai kyau ko mara kyau. Kuma ita kaddara, duk wanda ya ɗauke ta ba zai yi rashin madadi ba. Sannan banda abinki, ai ba sai miki na mutuwa zan yi ba. Sannan kuma ki zamo mai tawakkali a duk yanda rayuwarki ta zo miki. Cikin muryar kuka ta ce, "To Abba, ko kefa ki saki jikinki da walwalarki, insha Allahu abbanki zai tashi da kafaɗunsa." Ta ɗago tana kallonsa, suka yi wa juna murmushi. Washe gari tun da safe su inna suka iso, don haka Afnan ta nemi transfer zuwa wani asibiti don kare lafiyarsu. Kai tsaye kawai asibitin 'yan sanda suka nufa wadda ke cikin babban headquarter, inda inna da malam suka yi kuka sosai. Da rana Sadi ta zo domin wucewa airport. Sun mata godiya sosai, ita ma haka Afnan ɗin har filin jirgi ta raka ta. Ina ma da ita za a yi tafiyan nan. Tana kuka, inda Sadi ta lallashe ta da kalamai masu kwantar da zuciya. Sai da jirgin su ya tashi ta dawo asibitin cike da kewar mijinta. Jikin Aliyu ya ƙara sauƙi, yana iya dogarawa da sanda. Malam ya dage wajen yi masa addu'a ba dare ba rana. Shi ma Aliyu zuciyarsa ta rage zafi ganin iyayensa kusa da shi, ga asibitin da suke yana cike da tsaro, babu damuwa. Asibitin yana cike da tsaro da kula, wato police hospital. Ita kanta Afnan yanzu ta rage kaɗaicin da take ciki. Aliyu ya sa ta kira masa mahaifiyar Nafi a waya, ya sanar da ita abin da ke faruwa. Ita ma duniyar nan kuwa neman sa take, domin kuwa su Kausar sun faɗa mata abin da ya wakana a wajen biki. Nan fa su Afnan su ma haka akan gobe za su koma kotu suka iso da mahaifiyar Nafi da Kausar, sai wani kawunsu. A hotel ɗin garin suka sauka. Asibiti ma sai da daddare suka je, babu wanda ya san da sun zo. Ita kanta Sadi da ta samu kwana 7 a Germany, da daddare ta sauko, domin tun da safe ta wuce ofis don rage wasu ayyukan da ke gabanta. Wasu takardun da kan ke kan teburinta ta duba, agogon da ke tsakiyar hannunta.
Ashe da sauran time da take son ta je ta ɗauki su Afnan da iyayen su mominta da na daɗin nata duk su ɗunguma zuwa kotu. Don haka kayan break ɗin da aka kawo mata ko kallon inda suke bata yi ba. Kamar daga sama ta ji an turo kofan ofishinta, ta ɗaga kai tana kallon mai shigowa cike da ƙasaita. Ya ja kujera ya zauna, suka fuskanci juna. Yana mata wani murmushi, "Sadiya Muhammad Mai Nasara, kina neman zare mini mutunci na a idon jama'a. Ina so ki sani zan ga bayanki ba ta sauƙi ba, a sannu a sannu na rantse sai kin yi mutuwa kala dubu kafin ki yi ta gaskiya. Na lura lallai baki san waye ne ba." Sadi ta tashi cikin zafin rai ta nuna shi da yatsa ta ce, "Waye kai in ba tsageren ɗan ta'adda ba wadda rashawa ta haifo ka zuwa duniya? Ka tuna da oda da kayo na miyagun ƙwayoyi? To ka tuna muna da rahoto akan haka, domin kuwa mun riga mun saye wasu daga cikin yaranka wadda kake takama da su, waɗanda suka san sirrinka." Ta sa hannu ta kashe ƙaramar rediyon da take rekodin ba tare da ya sani ba. Ta kwala wa ASP kira ya shigo da sauri. Ta ce, Me za ta ce? Oho, ni ma ban sani ba. Aure kan aure kenan. Yi maza ka kira 'yan jarida." Ya sa wa ka yi maza ka kira 'yan jarida. Take aka sa wa Adnan hodar Iblis, shi kuma a yi maza a loda giya da gawarwakin da aka ɗauko daga cikin mutanensa da su a cikin motarsa, da su za a tashi nan da minti 20. In aka loda a kira 'yan jarida maza da mata nan da minti 10. Hakan ko mutanen nan nasa zai yi yunƙurin tashin, wasu daga cikin 'yan sandan nan suka mai da shi, suka zaunar da shi, suka jona masa bindiga. Sadi ce tattaki gabansa tana juyawa kan 'yar ƙaramar bindigan da ke hannunta ta ce, "Tabbas ka girgiza, ranka shi daɗe, daga ɗan wannan abin har ka tsorata. Ina mai kira a gare ka sai ka faɗi gaskiya. Za ka sa na yi mutuwa har kala dubu ko kafin na yi ta gaskiya." Ta dube shi da murmushi ta ce, "Lallai ka tabbatar mana da duniya kai ne ka fitsari, wai kai ne ka yi fitsari a wando saboda tsoro. Daga mu sai kai a ofishin nan, baka sanar wa kowa abubuwanka na sirri ba saboda baka yarda da mutane ba, sau da dama sukan ci amanarka. To ina so ka sani yau Sadi Mai Nasara za ta yi nasara a kanka kamar yadda ta saba. Tana tare da babban yaronka wadda kai ka yarda da shi duk cikin yaranka, wato Aburo. Yanzu haka yana tare da mu. Ka je da ka je kotu da kar ka je kotu ya rage naka." Cike da ɓacin rai da ƙunar zuciya ya watsar da 'yan sandan nan, idanuwansa ya kaɗa ya nuna ta da yatsa, "Kar ki kuskura Sadi, ke baki saki ga bayana ba sai dai ni na ga bayanki. Kar ki kuskura Abro ya isa kotu, in kuwa har ya isa to na rantse kowa sai ya rasa ransa, domin da na wulaƙanta a duniya gwara na barta baki ɗaya." Ya juya a zafafe ya bar ofis ba tare da ya yi yunƙurin wani ya hana shi ba saboda tsorata da suka yi da idanunsa. Ita kanta Sadin yana fita ta yi ajiyar zuciya, ta ɗora kanta kan tebur, lokaci ɗaya ta yi murmushi na alamun nasara. A babban kotu jami'an tsaro suna tsaye suna bincike duk wanda zai shiga da wani abu in na cutarwa ne. Janar ya iso ya hana sai da Sadi ta kira shugaban ƙasa ya tsawatar masa kan ya bari a yi abin da za a yi, bincike ne da ya kamata a yi saboda tsare rayukan al'umma. Hakan bai masa daɗi ba, yana zaton ba a zo da duk waɗanda yake zaton za a zo da su ba, don haka ya ɗan samu nutsuwa kaɗan inda kotu ta cika maƙil ina ba masa tsinke. Mai shari'a ya buƙaci lauyoyi da su gabatar da shaidunsu. Lauyan wanda ake ƙara ne ya soma tashi ya gabatar da shaidunsa marasa mafari, sannan lauyan da ke kariya wadda ke Barista Nasiru Adam ya miƙe ya dubi mai shari'a ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, ina son gabatar da shaidata ta farko, wato kakannin Afnan." Alƙali ya ce, "Kotu ta baka dama." Malam Inna da malam suka fito, ce, "Malam, so muke ka faɗa mana sunanka da matsayin Aliyu a wajenka." Ya faɗa musu. Ya tambayi inna, ita ma ta faɗa. Ya ce, "Za ka faɗa ma kotu yadda aka nemi auren Afnan da Adnan?" Malam ya ce, "Tun suna yara ƙanana Aliyu ya sanar da ni cewa zai haɗa su aure idan suka girma. Bayan sun girma ne ya sanar da ni matarsa na neman wargaza masa shirinsa, wai ‘yarta ba za ta auri matsiyaci ba. Ya sanar da ni wadda ta kawo, ya sanar da ni ba mutumin kirki ba ne, don haka ba zai ba shi ‘yarsa ba. Na goyi baya. Daga haka kuma har yake sanar da ni su ma iyayen matar tasa ba su yarda da zaɓin uwar tata ba wadda ta yi wa ‘yar. Don haka muka ja Ɗaurin auren zuwa wata ɗaya cif. Biki saura sati ɗaya yaran suka zo ƙauye suka sanar da ni mahaifiyar yarinyar ta samar ma ‘'yarta waliyi, ranar Alhamis za a ɗaura auren yarinyar da wadda suka shirya. To hakan ya samu kuma muka yanke shawara washe gari bayan azahar ranar Laraba mutane suka shaida da ɗaurin auren nasu da misali bayan sallan azahar. Ranar 10 ga wata shekara ta 2012. Lauya ya ce mun gode, suka koma mazauninsu. Aka gabatar masa da mahaifiyar Nafi, ta maimaita kamar yadda malam ya zayyano da zuwan da Nafi ta yi akan za su zama waliyan Afnan, su kuma suka ƙi. Mahaifiyar ta ta kore ta. Barista ya ce wancan zaman sun ce ranar 12 ga wata aka ɗaura auren Afnan da Janar, amma yanzu gashi bincike ya nuna an riga ɗaura auren Afnan da na Adnan, sannan aka ɗaura auren Afnan da Janar, aure kan aure kenan. Alƙali zai faɗa mana a yanzu matar waye, tunda dukansu ai musulmai ne. Sannan ya ce yana son a kawo masa manyan direbobin Janar da ya fi ji da su, a kawo su, jikinsu sai tsuma yake. Lauya ya ce kun san dai yanzu kuna hannu dukanku ko? Daga ku har mai tura ku zuwa aikin ashen da kuke aikatawa. Ba ku da mafita yanzu, muna so ku faɗa wa kotu sunayenku da aikinku. Ɗayan ya ce sunana Victor, ɗayan kuma ya ce sunana Emmanuel. Dukansu direbobi ne, kuma matuƙar direbobinsa ne, mutane ne da yake ji da su, wadda yaƙi ya afkawa wasu ƙasa da su sunan ya ɗauko su da sunan cetonsu, ya kama su, ya harbe ɗaya, ya harbe mutanensu ɗaya bayan ɗaya. Lauyan ya ce da sa hannun wa kuke wannan aiki? Suka ce da sa hannun General Abdullahi Aminu Abba. To mun san 'yan sanda suka kama mu suka yi waje da su, suka yi waje da mu. Sannan ya ƙara da cewa ina so a kawo min Abro yanzu nan. Janar ya saurin miƙewa, idanunsa a waje, jikinsa na kirma, ya zaro bindiga kan kowa ya ankara, ya ɗauke kan Abro da ke niyyar kawowa. Abin da ya jawo hankalin jama'ar da ke kotu kenan. Kankace menene hargitsi ya kaure, 'yan sanda da sojoji suka rinka ƙoƙarin kare rayukan jama'a. Da ƙyar aka yi nasarar riƙo Janar, sai rawa jikinsa yake, ya yi niyyar fisgewa. Nan alƙali ya dakatar da ƙaran, ya sa aka tsare masa Janar da Nafi wadda ta ci uban dires, ta kame jikinta sai rawa yake kamar za ta yi fitsari a wando. Nan aka ɗauki gawan Abro, babban soja ne, kowa ya watse. Sati guda tsakani aka yanke wa tsohon kwamanda Janar Abdullahi Aminu Abba hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan cin taron shi maƙudan kuɗaɗe masu yawan gaske. Ita kuwa uwar gayyan Hajiya Nafi hukuncin ɗaurin shekara 25 aka yanke mata gidan yari, tare da aiki da horo mai tsanani na cin mutuncin addini da ta yi, tare da mummunan sharrin da ke ɗaukar hukuncin rataya ga mutanen da ba su ji ba ba su gani ba, tare da tarar ɓata musu suna da ta yi da kuma abin da ta aikata mara kyau. Ta yi kuka kamar menene, ta kuma roƙon gafaran iyayenta, sun ƙi kula ta, kowa ƙyamarta yake. Sati guda da gama kes ɗin aka sallami Aliyu daga asibiti, ya samu lafiya sai dai masha Allah, duk da dai duk kuwa da sandunan da yake yawo. Don haka suka tattara suka dawo garin Kano. Sadi ko tun washe gari da yanke hukunci ta wuce Zamani wajen mara lafiya, inda ta ce insha Allahu in har ta dawo za ta ɗauki Afnan domin ta je ta ga mijinta kuma ta kula da lafiyarsa. Aliyu kuwa kai tsaye wuce gidansa ga baki ɗaya, iyayensa ma nan yasa aka taho da su, duk da wani abu na buƙata da za su buƙata akwai daga can ƙauye, ya sa an ɗauko wasu daga cikin ‘'yan uwansa ya saka su a cikin gidan, kasancewar gidan mai girman gaske ne. Don haka yanzu Afnan ba ta da wani kaɗaici sai na mijinta. Gashi wannan kwanan nan babban abin da take fama da shi kasala da tashin zuciya da yawan bacci. Inna ta lura da yanayinta, don haka ta sa Aliyu ya kira likita aka duba ta. Bayan likita ya gama bincike ne da gwaje-gwajensa ya sanar da su tana da juna biyu. Ba ƙaramin farin ciki ta yi ba, dama tun lokacin da Adnan ya keɓe da ita ta fahimci wani abin da ya faru a tsakaninsu, wani abu ya afku, don haka ta wayar wa kowa kai, babu wadda bai farin ciki a cikinsu ba, domin kuwa har sun fara fidda rai da Adnan, har yanzu babu amo ba labari. Wayar ma da suke da Sadi yanzu ta idan ta kira baya zuwa, sai dai babu wanda yake nuna mata damuwarsa na rashin dawowar Adnan ɗin, kasancewar kar ta sa ranta a damuwa.
A ɓangarensa tana cikin damuwa, to sai dai ganin kowa ya biris da lamarin ya sa ita ma ta daure wa zuciyarta ta ci gaba da renon cikinta. Wasa-wasa sai da aka yi wata 2, duk wani ƙoƙarin da Aliyu zai yi kan ganin ya samu full information akan Sadi, ina, abin ya ci tura. Tun Afnan na daurewa har zuciyarta ta gaza, ta je ta samu abbanta da magana, inda ya lallashe ta ce, "Insha Allahu za mu ji alkhairi Afnan, ina ji a jikina suna lafiya." Kasa daurewa ta yi ta nufi gidan su Sadi, inda har yanzu mominta cin duniyar ta take da tsinke. Ta san komai akan Sadi, amma kawai ta rufe domin cimma wata manufa nasu, inda Afnan da ta je ta same ta ta ce mata su ma neman ta suke ruwa a jallo, don haka babu yadda ta iya, dole ta dawo gida ƙafafu a sake. Tun a hanya take kuka har ta zo gida. Duk gidan sun kasa ganewa kanta, komai nata ya zagule sai kuka, don yanzu ita ta fahimci mijinta baya raye. Lallashinta kawai suke domin su kansu sun tausaya mata ganin abin da ke gabanta, cikin da ke wata 5, amma za ka rantse da Allah wata 9 ne. Don haka malam ya duƙufa wajen mata rubutun dangana. An yi nasara don zuciyarta ta rage mata raɗaɗi da zogi kamar yadda ba kamar yadda yake mata a da ba, inda suke abubuwa da dama tamkar lokacin da yake furta su. "Afnan, idan na mutu saboda ke, zan bar tarihin da za a daɗe ana tunowa da ni a duniya. Wallahi da na mace na barki, gara raina ya zamo fansar wannan furucin." Ta rintsa idanunta cikin kuka ta ce, "Ka yi haƙuri yayana, ni kaina ba zan iya rayuwa ba idan babu kai. Kai shaida ne, ka bar ni da sanka." Tambayar da bata samu amsa ba kenan sai kuka. Cikinta ne ya shiga wata 9, babu abin da Aliyu bai saya mata ba, daga wadda ta faɗa har wadda ma bata faɗa ba, ba don komai ba sai don kawai ya cire mata damuwa. Amma abin kamar ƙaruwa yake, duk da dai doctor a wajen scanning ya faɗa mata cewar 'yan biyu ne. Tana tausayin 'ya'yan nata ne kawai, tausayin ya ƙara shigarta domin ta bata taɓa tsammanin rayuwa za ta zo mata a haka ba. Tsara yadda rayuwa za ta kasance mata da ita da mijinta da 'ya'yanta take, amma abin da bata sani ba, ashe 'ya'yan nata marayu za su zamo. Hakan ke sa take kuka sosai har sai da ta ji babu daɗi, babu mai lallashinta. Naƙuda ya zo mata da sauƙi kasancewar tana tare da inna. Ta haifi 'ya'yanta mace da namiji kyawawa masu kama da ubansu. Washe gari haihuwa Afnan, haihuwarta ya karaɗe ko'ina, domin kuwa anti Kausar ɗinta zuwa ta yi tare da mutane da komai, tana kula da mai jego da kyawawan 'ya'yanta. Taron suna na gani na faɗa aka yi ba kaɗan kaɗan ba. An gayyaci mutane, hotuna da bidiyo ko ba kaɗan ba. Yara sun ci sunan, yaron ya ci sunan Aliyu da kuma mahaifiyar Nafi. Macen dai ana ce mata Taslim, namijin kuwa Aslim. An ci an sha, kowa sai murna yake da sha'awar yara. Kana ganin su kaga Afnan da Adnan kamar su har ta ɓaci. Aliyu ne ya saukar mata masu reno, ya ɗauka mata masu reno, don haka ba ta da matsala, ko kukan dare ba su yi idan har ba wani abu ba ne. Afnan ta soma saki da lamarin Sadi da Adnan domin ta tabbatar yanzu kan ba su raye. Hakan ya sa ta soma sabis ɗinta, amma fa ba ruwanta da hulɗa da maza, harkan gabanta kawai take. Duk wani abin da zai haɗa ta da namiji ba ta kusantarsa. Yaran Afnan sun fara wayo, har ta fara shawarwarin yaye su, amma Aliyu ya hana, ya ce ta bar su su ƙara girma da ƙwari, domin duka duka shekaransu 1 da wata 2 ne. Girma da wayon da suka yi ne za ka ɗauka 'yan shekara biyu ne ko ma da rabi. Harkokin Aliyu sun ƙara buɗuwa, ya gyara al'amuransa. Abin da ya faru da shi sai ma ƙara masa imani da farin jini da ya a idon jama'a, domin kuwa sai suke gani kamar abokan adawa ne suka masa haka. Da sanyin safiya Afnan tana saman kafet ɗinta a falonta da abbanta ya gyara mata fiye da na lokacin da suke da shi, inda yaran nan suna nan. Ta ji wayar tana ruri, kamar kar ta ɗauka saboda abin da take tunani ne kawai, sai ta ɗauka. Alamun dai sun ƙosa ne da su sha salak ɗin nan, sai kawai wayar da take kusa da ita ta kusa katsewa, ta ɗauka ta kara a kunne. Muryar wacce ta ji ne yasa ta kusa barar da abin da ke hannunta. Cikin murya ta sa ihu ta ce, "Sadi, dama kina raye? Ina mijina? Dan Allah ki faɗa min inda mijina yake. Ina cikin kewarsa, ina buƙatar sa a kusa da ni, please." Sadi ta ce, "Ki sha kuruminki, ina kusa da mijinki. Yau ɗin nan zan dawo nan da wasu 'yan awanni, don haka ki zo ki tarbi mai gidanki ke kaɗai. Afnan, ki zo ki ga yadda yake cikin ƙoshin lafiya." Cike da zumuɗi ta ce, "Insha Allah Sadi, yanzu zan iso. Ko dai baya magana ta ne kam?"
Na ga baya nema na. Ta ce, ke dai kin cika shegen ɗumi, ki tashi ki shirya ki tarbe mu a airport. Ba ban ma faɗa wa kowa dawowar mu ba, ke kaɗai na faɗawa, zuwan ba zata nake so na yi wa kowa. Jiki na rawa ta miƙe ta ce, gani nan zuwa. Nan ta nufi shashin inna ta kwala wa mata mai kula da yaran nan kira. Afnan ta rungume ta tamkar ta samu Adnan ɗinta, ta ce, inna, Adnan yana da raye, nan da awa 2 jirgin su zai sauka. Ta ce, ni kuwa kin san bana son ƙarya ko? Waye yake yaudaran ki yake tsokanar ki da Adnan yana nan? Na riga na haƙura Afnan. Dariya ta yi har da ƙyalƙyalawa ta ce, haba inna, waye zai ja ni da wannan zolayar in har ba raina yake nema ba ya ce mini an ga yaya Adnan? Ta ce, ai in har na je na ga ba shi ba ne, mutuwa kawai zan yi. Inna ta ce, to Allah dai kyauta. Ta miƙe da sauri da zumuɗi ta nufi shashinta domin cin kwalliya. Kwata-kwata ta manta da batun yaranta da take damawa salak. Ta shiga banɗaki ta yi wanka, ta fi mintuna 15 wajen wanka kan ta fito a gaban dressing mirror. Bayan ta gama kwalliyanta ta nufi wardrobe ɗinta, inda idonta suka sauka kan wata doguwar riganta irin ta Larabawa. Tabbas ya Adnan na son kalar wannan kayan, domin kuwa a duk lokacin da ta sa in ya ganta sai ya ce, ƙanwata, kin ga yadda kika yi kyau kuwa, haka kika zama jinsin Larabawa? Ƙanwata, ke ɗin ta daban ce, ga ki kalar Indiyawa, ga ki kalar Larabawa, sannan in kika sauya sai ki koma Hausa Fulani tsaf. Lallai na yi sa'ar samun matata ɗaya tamkar da dubu. Na rantse ina son ki matata, ba wai so na wasa ba, na gaskiya wadda ba shi da algus. Murmushi ta gami da hanzarin jawo rigar mai kalar sararin samaniya, wato sky blue. Abin da ya sai wadda ya gani, wani irin madaran kyau da ta yi a wannan lokaci, duk wadda ya ganta, kai ko makiyinta ne sai ya yaba da kyan nan da ta yi. Abin da ya ba a cewa komai. Bayan ta gama ne ta dubi madubi ta ƙarewa kanta kallo, ta san ta yi kyau iya kyau. No wonder shi yasa duk lokacin da ta fita maza ke mata ta, ashe dai kyanta na daban ne. Jakar ta ɗauka game da makullin motarta da wayarta, tana fita suka yi karo da Taslim da Aslim, duk sun ɓata jikinsu da salak ɗin nan, sun yi dame dame da shi. A yanzu ne ta tuno da su, ta dafe kai ta kwalawa mai kula da su kira. Kan ta ƙariso da sauri ta ce, a ɗauki yaran nan ki je ki gyara su, dubi yadda suka yi ɓata jikinsu. To ranki shi daɗe. Ta kwashe su ta yi hanyar shashinta da su, tana kallon su, ji ta yi tamkar ta kwashe su ta kai wa yaran nan, ta kai masa ya gansu. Amma ina, shirya su ma ɓata lokaci ne. Bakin ƙofar inna ta tsaya ta ce, inna na tafi, ki mini addu'a, ba zan shigo ba ki riƙe, ba zan shigo ki riƙe ni ba. Murmushi ta yi ta ce, to Afnan, Allah ya ba da sa'a ya kuma kare mana ke. Ta amsa da amin, ta juya ta fice abinta. Bata ɗauki direba ba, ƙatuwar jif ɗin abbanta ta ɗauka domin jin daɗin zubo su da kuma tarkacen su baki ɗaya. Ta ja mota ta nufi filin jirgin Malam Aminu Kano. A lokacin da ta isa jirgin bai iso ba. Bini bini takan duba agogon da ke hannunta, ji take kamar ta je ta tarbo jirgin nan ta jawo shi da hannu. Cikin ikon Allah jirgi ya sauka. Afnan ta dinga zare idanu ganin inda za su fito, kamar daga sama ta hango su cikin jerin mutanen da ke saukowa. Idanuwan Afnan suka sauka akan fuskar da ta zame mata baƙuwa, ji take tamkar ta kwasa da gudu ta rungume shi. Cikin kyakkyawan ƙirjin nan nasa take ji kamar menene, wacce ke manne da baƙar riga. A ranta ko ta ce, lallai ko Turai ya amshe shi, ya ƙara wani kyau da haske, kwarjininsa ya ƙaru. Ita gani ma take ya sake zama mata wani ɗan gayu, lallai zaman Turai ya amshe shi. Bata aune ba har suka kusa ƙarisowa, ta tattaro nutsuwar duniya ta ɗora wa kanta ta nufo su, fuskanta da fara'a. Sai dai a halin yanzu kallonta ya koma kan kyakkyawan ɗiyar da Sadi take rungumo ta rungumo mai kama da Adnan ɗin. Don haka lokacin da suka iso, yarinyar ta karɓa, sannan ta mata rawa ta ce, sannunku da zuwa Sadi. Murmushi kawai ta yi ta ce, yawa Afnan. A halin yanzu ne ta lura da haske da ƙiba da Sadi ta ƙara da kyan da ya ƙara bayyana. Tana sanye da shiga irin ta mutanen Turai da baƙin gilashi a hannunta. Da fara'arta da mamakinta wadda suka kasa ɓoyuwa ta ce, Sadi, ina kika samu bebi haka kyakkyawa da ita? Murmushi ta tana kallon Adnan wadda yake ya mutsa fuska da alamar tsayuwar ya gundure shi, ya ce, Afnan. Zaro ido ta ce, ‘yata kuma? Wai Afnan, ‘yarki ce fa. Afnan ta zaro ido ta ce, ‘yata kuma ta ina? Ta yi murmushi kafin ta ce, wacce na haifa ni da Adnan a zaman mu a Turai bayan ɗaura mana aure da aka yi a sirrance, amma dai ki gafarce ni, mun yi haka ne kawai domin gudun saɓa wa Allah. Kin san duk inda namiji da mace suka haɗu To fa shaiɗan shine na ukunsu, ma'ana na ukunsu. Babu inda baya rawa a jikin Afnan, hatta yatsun kafarta. Hakan yasa Sadi ta yi saurin amsar bebin nata, inda ta ƙure Adnan da kallo. Kallon kallon suke wa junansu cike da mamaki da kuma kallon tsana da ƙiyayya. Kallon nan nata da yake ne kawai, sai dai nasa kallon na rashin sanayya ne. Ya mai da kallonsa kan Sadi cikin sanayyar sanyin murya ya ce, "Wai me kuke tattaunawa ne da ke da wannan bagidajiyar?" Wayyo Allah, wani irin abin da ta ji ya zo mata, yau Adnan ni yake kira da bagidajiya. Wait, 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 wai ma me hakan ke nufi ne? Shin ya manta da ita ne a zaman da suka yi a Turai? Ba su haɗu ba ne ko kuma yaya? Ko halin namijin ne yake so ya gwada mata? To, ni ma ban sani ba. Zuciyar Afnan tamkar za ta tsinke ta bar kirjinta, sai faman rugurguza bugu take. Yadda Adnan ke mata kallon rashin sani ne yasa zuciyar ta ƙara dagulewa. Ta juya ta faɗa motar ta fige ta da ƙarfin tsiya tamkar mai shirin tashi sama. Ta hau titi, idonta ya gama rufewa, ta san dai tuƙi take, bata aune ba, kawai ganin ta yi tayan gidaje. Bata yi yunƙurin dakatar da motan ba sai da ta ga ta yi nisa cikin dajin, wajen babu wani ɗan adam mai giftawa. Ta buɗe ta fice daga motar tamkar wacce ba ta hayyacinta. Ta nausa cikin daji tamkar wadda aka datse wa ƙafa, haka ta faɗi cikin rairayi, ta dinga kuka, tana kuka na fitan hankali, ta rasa lissafin kanta, babu mai lallashin zuciyarta. Ta ƙara ƙara mai ƙarfi, kuka take sosai inda take a wajen har rana ta faɗi. Duhu ya fara, iska mai sanyi ne ya sauko, sanyi mara daɗi wadda ke shiga har ƙashi. Hakan kuwa sai dai ita ba sanyin da ya dame ta ba, ba sanyin ne ya dame ta ba, zafin da zuciyarta yake mata ne ya zarta duk raɗaɗin da zai ratsa jikinta. Ba ta da mafita illa ta kama hanyar da ta biyo. Tafiya take tana tangaɗi tamkar wacce ta sha wani abin maye. Ta yi tafiya mai nisa ta iske inda motar ta take, don har ta fara fidda rai da ganin nata, don lokacin da ta fita ma kin ma a jikin motar ta barta. Ta soma gajiya, don haka ta soma neman agaji, sai dai wayar tata ma tana cikin motar. Ta fidda rai inda ta soma ɗibar, ta soma daɓa sayyadanta. Can ta hango duhun motar ɗin, bata yi tsammanin ita bace sai da ta ganta a gabanta. Ta shiga ta ɗauki hanyar gida, zuciyarta na mata lissafe-lissafe har ta isa gidansu bayan kammala sallar isha'i, inda ta faɗa gida. Bata so ta haɗu da kowa a babban falo ba, hakan bai samu ba. Aliyu da Inna da Malam da 'yan aiki suna nan a falo, hankalinsu a tashe, inda ta zo ta shigo suka yo kanta. Jikinta har rawa yake. "Ina kika je, Afnan? Ina kika je kika tayar mana da hankali? Afnan, waye ce miki an ga Adnan, eh?" Jikin mahaifinta ta faɗa tana kuka sosai mara sauti. Abban nata ya fara rarrashinta, ya shiga ruɗani matuƙa, wadda duk ke falon ya tausaya mata. Inna ta janye ta daga jikinsa ta zaunar da ita, ta ce, "Ya aka yi, Afnan? Ki yi magana mana. Kin jefa mahaifinki cikin tashin hankali, dubi jikinki fa, sai ka ce sace ki aka yi." Yadda suka tada hankali ne yasa ta tsagaita da kukanta, muryanta na rawa ta ce, "Babu wanda ya sace ni, ya Adnan ne ya dawo. Har sun yi aure da Sadiya ƙawata wacce ta taimake su Abba ta fitar da Adnan ƙasar waje. Sun yi aure har ma da ‘yarsu. Auren sirri suka yi. Yadda Adnan ya mance da ni shine abin da ya dame ni. Ya zare ni daga zuciyarsa, baya buƙata ta a rayuwarsa, ya ma mance da kamannina. Yanzu haka nunawa yayi bai ma san ni ba, har yake kira na da bagidajiya." Inna ta fashe da kuka, duk wanda ke wajen sai da ya tausaya mata. "Ban yarda da Adnan ba ne zai yi haka, tabbas Adnan ba zai aikata haka ba, sai dai idan makiya ne za su biyo ta nan domin su raba ki da hankalinki, amma Adnan ba zai taɓa haka ba." Afnan ta miƙe da sauri, idon tana zub da hawaye, ta riƙe hannun mahaifinta ido waje ta ce, "Kar ka ce haka Abba, ko a cikin maza dubu ne zan iya tsamo ya Adnan, ka yarda da ni, shi na gani da idona, ya manta da ni." Cikin dakewa irin ta manyan mazaje ce, "Ba ni namban da aka kira ki da ita." Hannunta na kirma ta lalubo nambar wayar ta kira. "Ka kira ka ji Abba, ba zan maka ƙarya ba." Jin tausayin irin nasa yayi ba kaɗan ba na ƙara narkar masa da zuciya, ya lalubo nambar ɗin ya tura kira. Bugu ɗaya aka ɗauka, ya fice suka yi magana. Afnan ta nufi shashinta tana sharar ƙwalla kan gadonta, ta faɗa wani sabon babin kuka ta buɗe. Soyayyar da suka daɗe suna ginawa ta zamo tarihi. Yanzu soyayya ta da Adnan ta zamo tsohon yayi kenan. Shikenan sun yi rashin uba kenan ‘'ya'yana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda take nanatawa kenan yan biyu.
Suka shigo falon da gudu suka faɗo jikinta, su ma suna yaren nan nasu. Afnan ta kama su ta rungume, ji take kamar ta tsaga ƙirjinta ta mai da su ciki saboda wani tsantsar san su da ke fisganta. Nan ta ci gaba da kukanta kamar menene. Lamarinta ya soma tsoratar da kowa a gidan, domin kuwa ba ta da aiki sai kuka. Abinci kuwa yadda aka kai mata na safe haka za a kawo mata na rana, haka kuma za a tafi da su ba tare da ta taɓa ba har na yamma, wanda hakan ya kai mu ga wani mataki da a ranar gabaki ɗaya ta daina cin abinci, ta rame, ba ta son magana, ta zamo silent. Duk inda inna ta so ta ja ta da magana hakan ya gagara, abin ya ci tura. Duka duka ni ma nan zan huta, sai mun haɗu a na gaba. Ba tare suke ba, amma ba da jimawa ba za su zo. A huta lafiya.